Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
To anan kuma za ku ji cewa tuni dai sanarwa ta fita ta hannun mai magana da yawun ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Alhaji Mamman Usman, inda yake cewa ba shi da sa hannu a zanga-zangar da matasa suka gudanar a jiya a babban birnin Yamai kenan. Ma'ana dai a safiyar yau ɗinnan ne dai aka hango wata takarda ta hannun mai magana da yawun ɗan takarar jam'iyyar RDR Canjin wato Alhaji Mamman Usman, inda yake nesanta kansa daga zanga-zangar da matasa suka gudanar jiya a babban birnin Yamai. Wannan mai magana da yawun ɗan takarar jam'iyyar RDR Canjin ya tabbatar da cewa shugaba Mamman Usman ba shi da sa hannu kuma ba shi da masaniya, kuma sannan ba shi ya umarci wannan matasa da su je su gudanar da wannan zanga-zanga a jiya a babban birnin Yamai ba. To ga dukkanin mutumin da ke bibiyar sha'anin siyasar Nijar ko kuma ga dukkanin mutumin da ke bibiyar wannan kafa tamu, a jiya mun kawo muku rahotannin da ke cewa wasu guggun matasa ɗauke da makamai, inda wasunsu da sanduna wasunsu kuma da wasu makamai suka karaɗe babban birnin Yamai da jefe-jefe da kuma ƙone-ƙone a cikin wannan babban birni na Yamai kenan. To a daidai wannan lokacin tuni dai aka turo jami'an tsaro domin kwantar da wannan zanga-zanga da matasa suke gudanarwa a daidai wannan lokaci. To sai dai wannan matasa sun ci gaba da faffasa kayayyakin gwamnati, wanda abin ya fice taɓa kayayyakin gwamnati ma har ya kai ga taɓa dukiyoyin al'ummar ƙasa wanda basu ji basu gani ba, wanda a jiya duk wanda ibiyo ya ga mun kawo bidiyo kala daban-daban na inda ake nuna wannan matasa na ci gaba da ƙone-ƙone da faffasa dukiyoyin jama'a, wasu su ma na ɗiba suna tafiya da su. Mun kawo muku bidiyoyi da kuma hotuna wanda kai tsaye aka ɗauko su daga wannan guri inda ake nuna wa matasan na ci gaba da faffasa kayayyakin gwamnati da kuma kayayyakin al'umma da shaguna na al'umma, inda suke ci gaba da faffasa dukiyoyin jama'a, wanda a jiyan mun kawo muku dukkanin wannan rahoto. To sai dai a safiyar yau ɗin nan wanda wasu ke ganin cewa ita wannan zanga-zanga tana da alaka da ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Alhaji Mamman Usman, wanda a cikin wannan zanga-zanga da ake gudanarwa an jiyo wannan gugun matasa na cewa canji dole, canji dole, inda wasu kuma ke cewa ba ma yi. Kuma wannan zanga-zanga ta faro asali ne tun bayan da lokacin da kotun ai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato CENI kenan ta tabbatar da cewa ɗan takarar jam'iyyar PNDS tarayya Alhaji Mamman Usman shine izo a sahun gaba. Wa'annan matasa suka fusata da jin wannan sakamako, suka ɗauko wasu suka ɗauko sanduna inda suka fara ƙone-ƙone a cikin wannan gari. To sai dai tun ajiyan 'yan jaridu sun yi yunkurin jin ta bakin jam'iyya mai mulki kan me za ta ce bisa wannan zanga-zanga da wannan matasa ke gudanarwa a cikin wannan babban birnin Yamai, inda dai 'yan jaridar suka yi domin su ji ta bakin wa'annan ɓangaren jam'iyya mai mulki kenan. To sai dai a iya cewa abun shiru kake ji salin alin karatun yankan jaki, don kuwa a duk yanda aka yi da aji ta bakin su abun ya ci tira, inda babu wani wanda ya fito ya yi magana a matsayinsa na ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ta PNDS tarayya kenan, wacce ake kyauta zaton ita ce ta lashe zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata kenan. To tuni dai jami'an tsaro suka yi nasarar kama wasu daga cikin matasan, inda ana can ana ci gaba da faɗaɗa bincike domin gano musabbabin da ya kawo wannan zanga-zanga, ko kuma a ce waɗanda suka kitsa wannan zanga-zanga, domin yin bincike a kai tare da tabbatar da hukuncin da ya dace akan dukkanin wanda suke da sa hannu a cikin wannan zanga-zanga. To sai dai wanda ake ganin cewa wannan zanga-zanga ta samo asali ne a dalilinsa, wato ɗan takarar jam'iyya ta RDR Canji kenan Alhaji Mamman Usman, tuni dai shi ya nesanta kansa daga wannan zanga-zanga, wanda ya tabbatar da cewa ba shi da sa hannu kuma bai umarci kowanne ɗan ƙasa da ije yi gudanar da wannan zanga-zangar ba. Tun bayan da aka bayyana sakamakon dai wannan ɗan takara tuni ya garzaya kotu, inda yake roƙon kotu da ta watsi da wannan sanarwa da hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI ta tabbatar na cewa ɗan takarar jam'iyyar PNDS tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shi ya lashe wannan zaɓe. To tun dai shi wannan ɗan takara ya tabbatar da cewa ya garzaya a gaban kotu.